أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتعد في بنظرة تأتي لنا بالزفر. وبعد أنوا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama muka sake riskan wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, ranar da Allah subhanahu wata'ala yake bonanza tun daga jiya da daddare, wato daren Juma'a kenan. Allah subhanahu wata'ala yana bonanza, duk wani mai nema ya nema a bashi, duk wani mai addu'a ya roƙa a amsa masa, duk wani mai neman tsari ya nemi tsarin Allah ya tsare shi. To Allah subhanahu wata'ala yana yi har zuwa yau ɗin nan. Yau ɗin nan kuma duk wanda ya karanta Suratul Kahfi, to Allah subhanahu wata'ala zai kankare mishi zunubai tun daga wannan juma'a har zuwa wata juma'a, in dai mutum ya karanta Suratul Kahfi. Sannan kuma a wannan rana idan aka ce lokaci yayi, rana ta yi zawal, ta gushe daga tsakiya, to mala'iku suna nan da ƙofofin wannan masallatan. Duk wani masallacin juma'a kowane ƙofa akwai mala'ika wanda ya fara shigowa za a rubuta sunan shi, wane ne ya fara shigowa, wane ne na biyu, wane ne na uku, wane ne na huɗu, wane ne. To wanda ya fara shigowa na farko, wanda ya zo a lokacin farko, to za a ba shi lada, za a ba shi lada kamar girman dutsen Uhud. Wanda kuma suka zo a lokaci na biyu, za a ba su lada shi kuma kamar girman giwa. Wanda suka zo bayan su kamar raƙumi, wanda suka zo bayan su kamar saniya, haka dai, haka dai, haka dai. Ana ragewa ana kai matakin da wani in ya zo za a ba shi lada kamar girman ƙwan kaza. To da zarar liman ya shigo kuma shi kenan sai su rufe littattafansu. Wanda ya shigo bayan nan to zai samu ladan huɗuba da sallah, amma wancan garaɓasan ya wuce shi. Kuma wannan rana ita ce manzo sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana, yana cewa a cikin ta akwai wani sa'a, idan mutum ya dace da wannan sa'a, ma'ana lokaci wani awa, idan mutum ya dace da wannan awan yana ibada ko yana sallah, to Allah subhanahu wata'ala duk abin da ya roƙa sai Allah ya bashi. Duk abin da ya roƙa sai Allah ya bashi. Duka a wannan ranan take. Kuma wannan ranan a cikinta ne aka halicci Annabi Adamu, a cikinta ne aka sa shi aljanna ran da aka ɗaura masa aure da matarsa. A wannan ranar juma'a ne aka fitar da shi daga aljanna, aka sauko da shi doron ƙasa saboda ya haife mu a doron ƙasa mu rayu mu bauta wa Allah da yawa. Kuma a wannan ranar ne na juma'a Allah ya karɓi rayuwar Annabi Adamu. Sannan kuma a wannan ranar ta juma'a ranar ne za a tashi kiyama. Shi sa duk halittun da Allah ya yi babu halitta mai wauta kamar ɗan adam. Allah ma ya sha faɗa da yawa a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban yana nuna ɗan adam akwai wauta. Saboda duk ranar juma'an nan duk wani abu da ka sani yake da rai, domin har duwatsu da muke gani suna da rai. To idan ranar juma'a ta yi kururuwa suke yi suna kuka saboda suna tsoron kar a zo ranar juma'a ne, kar a zo ranar tashin kiyama ne, domin ranar juma'a ne za a tashi kiyama. Da haka kowane abu yana kuka. Manzo Allah ya ce sai dai shi ɗan adam ba abin da ya dame shi. Wani ma za ka ga ranar shagali ne zai sata a ranar juma'a, kuma haka muke duk ran ɗaura aure yawanci ranar juma'a muke sawa, mu mai da ita ranar shagali ne. Sauran halittun Allah kuma kowa kururuwa yake, yana jiki na rawa, gaba na faɗuwa, ana ganin kar a zo ita ce ranar juma'an ƙarshen. To muna gode wa Allah da ya ba mu dama ga shi mun zo ranar juma'a, har ma yanzu haka ga mu a cikin masallacin juma'a, alhamdulillah. Ita rayuwa kullum a har kullum duk wani abu da kaga ya faru a rayuwa to darasi ne, wa'azi ne. Yau da a ce ba komai ka kulle kanka daga kai sai kai a ɗaki.
To a kanka kawai ya kamata ka samu wa'azin da zai sa maka tsoron Allah. A kanka kawai ya kamata a ce ka samu wani wa'azi wanda wa'azin nan zai sa maka tsoron Allah. Saboda kai ɗin nan kaɗai kana zaune a cikin awa ɗaya sai halayyanka sun canza, canjin da yawa sai ka ma rasa lissafa canjin da halayyanka suka yi. Misali, kana zaune kai kaɗai, haka kawai zaka ji yunwa ya zo maka, zaka ji kishi ya zo maka, zaka ji zufa, zaka ji sanyi, zaka ji farin ciki, zaka ji ranka ya ɓaci, zaka yi tunanin abun murna, zaka yi tunanin abun halaye daban-daban daban-daban daban za su dinga faruwa da kai. Kuma waɗannan halayen da suke faruwa ba kai ne kake jawo su ba, sukan zo maka ne ba tare ma kai da ka sani aka yi suka zo ba. To a kullum kowane ɗan adam Allah yana magana da kai. Allah yana wa mutane ilhama. Shi maganan Allah babu harafi babu sauti. Ai amfani da harafi da sauti wannan namu ne mu ‘yan adam, ko kuma dabbobi, ko aljanu, ko mala'iku, ko sauran halittun Allah subhanahu wata'ala. Amma shi Allah yana magana, amma maganarsa babu harafi babu sauti. Wani kila zai ce to idan ba harafi ba sauti ya za a ji magana? Mu ɗauki ƙaramin takadiri, kana cikin zaune kawai sai ka ji yunwa, da kanka kake faɗa kai yunwa nake ji. To wa ya gaya maka kana jin yunwa? Allah ne ya sanar da kai kana jin yunwa da irin magana ta Allah. Ko ana zaune da kai lafiya sai a ga ka tashi sun burka nufi ban ɗaki, za ka yi bayan gari. Wa ya gaya maka ya kamata ka yi bayan gari? Allah subhanahu wata'ala ne ya sanar da kai da irin kalamansa wanda babu sauti babu harafi. Ba sauti ba harafi. Ana cikin zaune sai aga ka tashi ka yi wani abun, ire-iren waɗannan abubuwan duka wane ne ya sa maka su? Allah subhanahu wata'ala shi ya sanar da kai su. To idan ko har kullum Allah yana magana da mu, to ya kamata mu sa a zuciyarmu, mu sa yaƙini ashe Allah nan dai yana nan tare da mu. Tunda Qur'ani dama ya gaya mana, yana wani wurin zaka ji Allah yana cewa ma yakunu min najwa salasatun illa huwa rabi'uhum, wala khamsatun illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala aktsaru illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Din da kaga mutum biyu suna ganawa to Allah ne na uku sun ji Allah. In sun kai huɗu Allah ya ce ni ne na biyar, in sun kai biyar ni ne na shida, ya ce kai ko fiye da haka ko ƙasa da haka. Ma'ana idan kai kaɗai ne ma to Allah yana nan tare da kai, shine na biyunka. Ashe kenan ba za ka taɓa zama kai kaɗai ba a rayuwa. To tunda Allah ya gaya maka yana tare da kai, wani wurin ma za ka ji yana faɗin ni fa kusanci na da kai ba zai misaltu ba. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Hablil warid ita ne igiyanka na wuya, wata jijiya da ke wuya wanda in ka yanka dabba idan wannan jijiyan ba ta yanku ba to yankan bai yi ba. Waɗannan jijiyoyi biyu da suke gefen wuya ta ɓangaren dama da ta ɓangaren hagu ɗin nan, Hausawa suna ce musu jannaye wasu, to su ne hablul warid. To kaga su saboda kusancin su da kai suna cikin jikinka kuma fata ma ya lulluɓe su, tsokan nama ya lulluɓe su, fata ya lulluɓe su. Amma Allah ya ce ya fi kusa da kai fiye da waɗannan. To sai ka gane ashe duk yanayin da kake kana tare da Allah kenan. Tarayya da Allah, mu ɗauka kaman ka ce tarayya da mahaifinka. A ce duk inda kai kana tare da mahaifinka, kowane lokaci kana tare da mahaifinka. To ina tunanin duk wanda ya zama haka to ba zai aikata wani aiki na asha ba. An yi wani babban mutum sananne a wannan ƙaramar hukuma, sanannen mutum, ya tarbiyyantar da 'ya'yan mutane da yawa, sai Allah ya jarabe shi a cikin yaran shi aka samu kangararre guda ɗaya. Yaron nan ya kangare, aka rasa yadda za a yi da shi ya shiru. Sai ya yi amfani da abin da ya sani, a abin da ya karanta na koyarwa da tarbiyyar yara.
Sai ya ɗauko yaron nan, ɗansa ne, sai mai da shi abokinsa. Duk inda za shi a duniya tare da shi suke tafiya. In zai hau mota shi yake tuƙa shi. Kai sai da ya kai matakin ba da ko bayan gida za shi, shi uban yakan sa yaron ya ɗauki buta ya riƙe, ya jira shi a ƙofan bayi. Sai ya gama abin da zai yi, sai ya mishi gyaran murya, sai ya zo ya miƙa mishi butan. In ya gama tsarki ya mai gyaran murya, ya miƙo mishi butan ya riƙe. Saboda ma kar ya samu dama ya ce tunda baba ya shiga banɗaki bari in yi wani abu. Hatta kwana tare suke yi da shi. Wallahi ba ko shekara ɗaya ba a yi ba, sai da yaron nan ya zo ya zama duk cikin yaran mutumin nan kusan ba shiryayye kamar shi. Kuma wannan ya amfani da hadisin manzo Allah ne, mun sha karanta shi a nan wurin, hadisin manzo Allah, wanda a cikin mataki na tarbiyya na ƙarshen shine ka aboce shi, ka aboci ɗanka, shine mataki na ƙarshen. To ɗan adam kenan, ɗan uwanka wanda komai naku iri ɗaya, abin da ya fi ka shine shekaru, yana tare da kai kullum, ya hana ka aikata wani abu na asha ko wani abu na zunubi. To ina ga idan Allah yana tare da kai a kowane lokaci, wanda Allah nan idan aka yi zunubin nan shi aka saɓawa, idan aka yi aikin alkhairin nan shi ne mai ba da ladan aikin alkhairin. To yana tare da kai kullum, yana ganin ka. Yana gaya mana a cikin Alƙur'ani, yana cewa wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Wai annabi ya gaya mana kowa ya dage ya aiki. Allah yana ganin ayyukanmu gaba ɗaya, manzon Allah yana ganin ayyukanmu gaba ɗaya. Yace to ma mu'minan da muke tare da su ma ai suna kallo. To lallai mu dage mu aiki, saboda malamai suna faɗi suna cewa laysa al'amru bil awail walakin al'amru bil khawatim. Duk wani lamari na tafiyar da rayuwanka, ka daina kallon farko, ba farkon ake kallo ba, ƙarshen ake kallo. Yaya ƙarshen zai zama? To shi ƙarshen shine ake kallo, ake buƙatan ta yi kyau. Domin idan ƙarshe ta yi kyau to alhamdulillahi. Ko da farko ba ta yi kyau ba, idan ƙarshe ta yi kyau to alhamdulillahi. Inda ko farko za ta yi kyau sai ƙarshe ya zama ba ta yi kyau ba, to wa iyazu billahi, an faɗa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. So dole ne mu tsaya tsayin daka mu yi abin da zai gadar mana da kyakkyawan ƙarshe. Allah yana ta nuna mana isharori wanda yake nuna irin wannan maganar da nake yi, wanda wato kamar yadda ya faɗa ne, manzo sallallahu alaihi yana faɗa, yana cewa a cikin mutane akwai, wato Qur'ani shi ya fara magana, ya mana magana akan yanayin barin duniya, yanayin mutuwa. Yana gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam akwai wata irin mutuwa wanda ya Rasulullahi bana so ka ga wannan mutuwa. Ya Rasulullahi bana so ka ganta, saboda idan ka ganta zaka ga wani abu ne na firgici wanda in ba sa'a ba sai ya dinga hana ka bacci. Yana cewa walau tara iz zalimuna fi gamaratil mauti wal mala'ikatu basidu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna azabal hun bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al haqqi wa kuntum an ayati tastakbirun. Allah ne yake gaya wa annabi, yana cewa waɗan shi ka san kaji Allah ya ce mutum azzalimi, to ba ka zalunci kowa ba ne, ka zalunci kanka ne. Shi Allah a wurinsa azzalimi shine wanda ya zalunci kansa, shine azzalimi. Kai aikin da zaka jefa kanka a wuta, to Allah ya ce sunanka azzalimi, ka zalunci nafsinka, ka zalunci ranka. To Allah ya ce ire-iren waɗannan azzaluman, ya Rasulullahi ban so kaga irin mutuwansu, saboda irin mutuwan nasu. Sai kawai Allah ya buɗa mana ya ce bari in gaya muku yadda zai kasance idan za su mutu. Ya ce mala'iku ne za su zo musu, kuma zuwan da za su yi wato a cikin wani irin mummunan kama wanda kallonsu a wannan kaman ya isa ya sa ka mutu. Ka gansu kawai a wannan kaman, ba su maka komai ba, ya isa ka firgita ka mutu. Ya ce to idan suka zo a cikin wannan mummunan kamannin, wal mala'ikatu basidu aydihim, mala'ika zai shimfiɗa hannunsa yana gaya ma wannan kafirin ko azzalumin ko fasikin ko mai saɓan Allah, yana cewa akhriju anfusakum, fito da ranka ka bani, fito da ranka ka bani. Kaji ba ma shine zai cire ran ba, kai ake so. Kaman mutum ne ya zo ya baka wuka ya ce sai ka yanko kunninka ko sai ka kwakulo idonka ka bashi. Ka san ko ba bala'in da ta kai wannan. To da ma wannan ɗin kaɗai suke faɗa, sai mu ce ba komai, kila kayi kayi ka ce ba za ka iya ba, amma zai dinga gaya maka al yawma tujzauna azabul huni, yau za a saka maka da azaba na wulakanci, yau za a saka maka da azaba na wulakanci. Yace bima kuntum taquluna ala Allahi ghayril haqqi, saboda irin ƙaryan da kuka dinga faɗa game da Allah. Allah bai ce abu ba, kai ka zo ka ce. Allah bai ce kaza ba, kai ka zo ka ce. Kamar ɗazu-ɗazun nan ina kallon wani wai da sunan malami a intanet, yana magana, yana lissafa abubuwa da suke haram, yana cewa taron family haram ne, wai zuri'a su yi taro tsakaninsu don su ɗinke ɓarakansu, su sada zumuntansu, su a san juna, a yi waye. Wai yana magana wai wannan haramun ne, taron family haramun ne, taron suna haramun ne, taron ɗaura aure haramun ne. Ɗazun nan wallahi nake ganin shi a media, kuma wai malami. Taron kaza haramun ne, har ya kai matakin da mata ta durƙusa ta gaida mijinta haramun ne. Ya dinga lissafa haram. Kaga duk abin da kaji an ce haram, to Allah ne ya haramta. Duk abin da kaji an ce haramun, Allah ne ya haramta. To idan ka kira abu haramun sai ya zama ba haramun din ba ne, kaga kai wa Allah ƙarya kenan. To kana daga cikin waɗanda Qur'ani ya faɗa, bima kuntum taquluna ala Allahi ghairil haqq. Kuna faɗin magana kuna danganta ta da Allah kuma ƙarya ne. Sannan wa kuntum an ayati tastakbirun, sannan kuma ga ku da ƙarya idan aka karanta muku ayoyin Allah, ai girman kai aka karanta muku ayoyin Allah kuna girman kai. Ana faɗa muku abubuwan da Allah ya ce, ka ga mutum yana tinƙaho saboda ƙila yana takama da wata dama da ya samu a duniya wanda ya fifici sauran mutane, ko wanda ya fifici wanda yake ma magana, wanda yake mishi magana. Saboda wannan daman kawai. Daman tana iya kasancewa kuma kowace irin dama. Ƙila dama ne na kuɗi, arziki, ƙila dama ne na sarauta, ƙila dama ne na shugabanci irin namu na siyasa yanzu misali, ko ƙila ma dama ne na ilimi. To duk ire-iren waɗannan. To Allah yana gaya annabi irin mutuwan da za su yi kenan. Mala'ika zai zo cikin shiga na tashin hankali yana cewa miƙo hannunka, ukhriju anfusakum. Yana miƙa hannu yana cewa akhriju anfusakum, fito da ranka ka bani. To manzo Allah ya faɗi, ai Allah kai ya faɗi, Qur'ani ne ya ce har ma Allah zai dinga cewa wa laqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwal marra wa taraktum ma hawwalnakum wara'a zuhurikum. Allah ya ce to yau fa kai kadai zaka dawo mana kamar yadda muka halice ka kai kadai ɗin nan. Duk abin da muka jibinta maka, kuma nara lakum shufa'akum, ko duk masu gadin ka ɗin nan yau ba su, ba ƴan koranka, ba ƴan banganka, ba masu gadin ka, ba kowa, kai kadai zaka zo kamar yadda muka halice ka. To ka san duk wanda ake ma wannan ko ai sai illa ma sha Allah, sai illa ma sha Allah. Ko da a nan duniya ne a ce an kama ka, sai ana gaya maka ana cewa yau guje-gujen ka ta ƙare, mun neme ka, mun neme ka, ka gudu mana, ka ƙi tsayawa. To yau gashi mun kama ka, ina masu gadin ka, ina masu kazanka, ina masu kazanka. To ka san ai akwai matsala, balle a ce mala'ika ne yake gaya maka wannan, a ya wuce. Balle a ce mala'ika ne yake gaya maka wannan, kuma da izinin Allah subhanahu wata'ala. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kun ga irin waɗannan Su ne waɗanda suka mutu aka huta. Su ne irin waɗanda suka mutu aka huta. Sai kuma ya ce akwai wanda su kuma, akwai wanda shi ya mutu ya huta ne, wannan ya mutu an huta. Akwai wanda shi kuma ya mutu ne ya huta. Qur'ani ya sake ba mu labarin su kuma irin mutuwansu. Yace in suka zo mutuwa, mala'iku ne za su zo suna gaya musu: nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, wa lakum fiha ma tashtahi al-anfus wa talazzu al-ayun wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurur rahim. Mala'ika zai dinga gaya musu yana cewa kar ka damu wai zaka bar duniya. A ai yadda muke tare da kai a duniyan nan, a lahira ma. Shi kuma za su zo mai a cikin kyakkyawan sifa, cikin fararen kaya, mala'ikun kyawawa wanda ganin su kawai ya isa ya sa ka manta da duk wani raɗaɗi na rashin lafiya da kake ciki. Suna murmushi, yana gaya mishi kar ka damu fa, wannan barin duniyan shine mafi alkhairi a gare ka. Kuma yadda muke tare da kai a duniyan nan, to a lahiran ma muna nan tare da kai. Kuma lahiran nan tab ai baka san lahira ba ne, wal kun fiha ma tashtahi anfus, duk abin da rai ke marmari yana nan a lahiran. Wata lazzul ayun, duk abin da ido zai gani ya ji daɗi, duk abin da ido zai gani ya ji daɗi yana nan a lahiran nan. Yace kai ba ma ka ba, wal kun fiha ma tad'u, duk wani abu da kake da'awa kake so. Haka kawai kana zaune sai ka ji ranka tana riya maka ina ma an ganni a Abuja, ina ma an ganni a cikin jirgin shugaban ƙasa, ina ma an ganni. Wata rana na je wani ƙauye, ranar kasuwan Saminaka ne, ran Laraba. Sai na samu wasu magidanta guda biyu suna hira a lokacin, sai ɗaya daga ciki sai yake cewa kai, ina ma yau ɗin nan a ce mutum kana da 300, ka je kasuwa ka sai tsire na ₦100, ka sa a dama maka fura na ₦50, ka samu inuwa ka zauna ka ci naman nan ka sha fura. To kaga shi a lokacin muradinsa kawai kenan, abin da yake da awa kenan, ina zai samu wannan abin. Wallahi yana suna faɗin wannan maganar sai zan mun wa'azi, saboda ni kuma a lokacin a juna ina da kuɗi ya kai 20,000, shi kuma a rayuwar shi 300 yake nima a lokacin. To irin wannan mala'iku za su dinga gaya mai mutuwan wala kun fiya ma ta, duk abin da kake so, duk abin da ya zo ranka yana nan a lahira za ka samu. Sai ce kai wannan ban wawan gaya maka daidai gwargwadon abin da za mu iya faɗa maka ne, saboda ne nuzulan min gafurur rahim. Wallahi masauki ne wanda Allah ne da kanshi ya tattala masaukin, ba wanda ya isa ya sifanta shi. Allah ne ya tattala masaukin, da haka ba wanda ya isa ya sifanta wannan masaukin. To kawai sai ka ga mutum bai da lafiya, sai ka ga ya dawo kawai kamar ya warke. Sai ka ji mutane ana a'a wani wallahi jiki yayi sauƙi, da fa baya iya komai, ka ga yanzu ya tashi an gaisa da shi, har ya ci abinci, har ya sha ruwa, to ya kosa ma shi abin nan. Sai ka ga mutum ya fara ba da wasiya. To wani ana ganin jiki yayi sauƙi ko menene na wasiya kuma? Shi ya ga abin da baku gani ba kenan. Ya kosa ya tafi nuzulan min gafurur rahim ɗin nan. To shine mutuwa kala biyu ne. Akwai mutuwan wanda ya mutu aka huta, akwai mutuwan wanda ya mutu ya huta. Allah subhanahu wata'ala yana ta ba mu wannan isharorin kullum a rayuwar duniya. Mu ɗauki ƙaramin takadiri abin da ya faru rana ita yau, ranar Juma'a wancan na rasuwar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wato duk komai ƙiyayyanka, komai gabanka, komai inkarinka, komai musunka, kai ka san cewa Sheikh Usman Bauchi babban bawan Allah ne wanda Allah ya yarda da shi. Wallahi a rayuwa na a yan shekarun da na yi duk da ba su da yawa, na halarci tarurruka kala-kala. Domin na halarci taron da ya kai taron mutanen da suke aikin Saudiya. Na halatta sosai. Amma wallahi ni ban taɓa ganin taro irin na wannan taron da na rufe Maulana Sheikh Usman Bauchi ba na jana'izarsa. Saboda ni na shiga ciki sosai, sai da ya zama na tafiya baka yi saka daga kafa kai tafiya ba, sai dai ka ɗan dinga jan kafanka a ƙasa. In ka ja so ɗaya to sai ka jira, dole ka tsaya kawai, ba inda za ka, gaba da bayanka, hagu da damanka, wallahi ba inda za ka yi.
Numfashinka kana ji zai ɗauke kwata-kwata, baka jin iska. Duk inda ka kalla, kakan kalli jama'a ne, baka san iyakansu ba. So ba hanyar ma da zaka bi ka ce bari in bi ta nan zai fi mun sauƙi. Wallahi haka muka dinga yi. So jama'an sun wuce tunanin mutane. Kuma da yake wurin da aka yi jana'izan akwai duwatsu a kusa da wurin, idan ka ɗauki hoton wuraren kai posting ka ce Arfa ne, wallahi sai yadda za a yi, saboda ya kama da Arfa, ya yi kama da Arfa. So Allah kaɗai ya san irin jama'an da suka taru a nan. To kuma manzo sallallahu alaihi yana gaya mana aljama'atu rahmatu. Duk inda kaga taron jama'a rahama ne. Domin manzo Allah ya faɗi yana cewa al'umma na ba ta taruwa akan bata. Al'umman manzo Allah ba ta taruwa akan bata. Kuma har yanzu manzo Allah yana faɗi a hadisi yana cewa duk mutumin da mutum 40, mutum 40 ba ka ce suka zauna, idan mutuwa yayi, idan mutum ya rasu, mutum 40 suka yi masa sallah, to ana manzo Allah ya ce wannan mutum ana sa masa rai ya samu rahama, saboda ba zai yiwu a cikin mutum 40 ɗin nan a ce ba wani mutumin kirki wanda Allah zai amshi addu'ansa ba. Haka ne idan mutum 40 suka taru, an haifi abin haihuwa, suke addu'a, to addu'an nan sai ta amfani abin haihuwan nan, dan ba zai yiwu a cikin 40 ɗin nan a ce ba wani mutumin kirki ba. To mutum 40 su zauna su yi maka addu'a, kowa ya ce Allah ya ji kanka, kowa ya ce Allah ya ji kanka, to wallahi sai Allah ya ji kanka. Mutum 40 su taru su ce Allah ya raya, Allah ya raya, Allah ya raya, wallahi sai Allah ya raya ka. Mutum 40 su taru su roki Allah sai Allah ya azurta ka, Allah ya azurta ka, wallahi zai azurta ka. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. To sai ya zama na wannan baka saka ƙirga 40 so nawa ne aka hada nan wurin ba. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana yana cewa mutumin kirki, mutumin Allah, idan ya rasu aka je aka yi masa jana'iza, to farkon abin da Allah ke fara saka masa da shi shine an yaghfira li kulli man shahida janazatahu. Duk wanda ya je jana'izar Allah zai gafarta masa. Idan bawan Allah ya rasu, to farkon sakayyar da Allah ke masa shine a gafarta ma duk wanda ya halarci jana'izarsa. Ka san ko ranar Allah ya yi gafara da yawa, ya gafarta wa mutane da yawa. Muna gode wa Allah kan haka. Kuma alhamdulillahi, shi kullum kamar da aka ce rasuwa tana zama mana wa'azi, shi fa wa'azin mutuwa ba wai kawai kaga tunda wani ya mutu ni ma zan mutu ba ne. Da wannan ne kaɗai wa'azin ma ai bata zama wa'azi ba. Saboda yanzu a duniya misali, duk na ga PRO ya zama miliyoniya, sai in ce ai ni ma dole zan zama miliyoniya. Ba haka ba ne. Da haka kawai ne sai mu ce to ai tunda Allah subhanahu wataala ya girgiro mutuwan, kila ya ɗauke mu wasu. To ba wai rasuwan ne kawai wa'azi ba. Abin da yake zama wa'azi a cikin mutuwan shine abin da ke faruwa lokacin mutuwan da bayan mutuwan. Abin da ke faruwa lokacin mutuwan da bayan mutuwan shine wa'azi. Mun faɗi abin da ke faruwa lokacin mutuwan yanzu yanzu nan. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana yana cewa lokacin da zai rasu ana cire ransa. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana faɗi yana cewa inna lil mauti la sakaratu. Yana faɗi yana cewa kai, mutuwa tana da raɗaɗi. Mutuwa tana da raɗaɗi. Kaga manzo sallallahu alaihi wasallama fa wanda sai da Allah ya bashi zaɓi, mala'ikan ma sai da ya bashi zaɓi, ya ce na so ɗaukar ranka ne amma fa in ka so. Yace a tunda Allah fa ya turo ka kuma Allah ya gaya mana kullu nafsin za'iqatul maut, ai bi umarnin Allah kawai karɓa. Sai mala'ika ya ce mishi to zan maka sauƙaƙawa na ƙarshe, zan karɓi ranka irin karɓa na ƙarshe kaman ka zare zare daga cikin gari. Kaga kuwa ba za a ji komai ba. Amma na ga haka manzo sallallahu alaihi wasallam sai da kanshi kawai jikin shi yana zufa, jikin shi na rawa, yana faɗi yana inna lil mauti la sakaratu. Kai kai, mutuwa tana da zafi raɗaɗi. Kaman ka sha magani ne ka dinga kai wannan magani da ɗaci yake. Ka san an san ɗacin da ka ji ya kai ɗaci.
Haka manzo Allah yake faɗi. To idan manzo sallallahu alaihi wasallama raɗaɗin mutuwa bai tsallake kanshi ba, to ina ga mu? Ina ga mu kuma? So shi yasa kullum manzo Allah yake cewa mai tattali. Allah ya saka mu shi na Usman Bauchi. Rayuwar shi na ƙarshe ƙarshen nan, kullum in zai magana abin da yake faɗi, mu kula da duniya. Kar ka yadda duniya ta yaudare ka ta lalata maka lahiranka. Kar ka yadda duniya ta yaudare ka ta lalata maka lahiranka. Ka yi shekaru da yawa a duniya, ka zo lokaci ɗaya, ‘yan mintuna guda, a ruguza maka waɗannan shekarun da ka yi. Saboda ita mutuwan, in ka zo mutuwan, ai ‘yan mintuna ne, kila ma saƙon, kila ma saƙon. Manzo Allah yana bayan labarin raɗaɗin mutuwa, yana cewa wai shi raɗaɗin mutuwa yadda za a kwatanta maka shi a sauƙaƙe ka gane, kaman kana zaune ne a zo a yi maka suka 360 da mashi. Ba lokaci guda ba, wannan ya soka maka yana zarewa, wannan ya soka maka yana zarewa, wannan ya soka maka, sai an yi 360 a jikinka. To ka kwatanta irin wahalan da zaka sha a wannan lokacin. To wai shine yayi kamanceceniya ba ka ce kamannu da yadda zafin mutuwa yake. A wani hadisin ma ya ce sara da takobi ne, ba suka da mashi ba. Wannan ya ɗaga takobi ya sara maka, wannan ya ɗaga ya sara maka, wannan ya ɗaga, bi da bi, kuma ba za ka mutu ba, kana da rayanka, kana ihu, kana abin nan, amma ba a fasa ba. Ya ce to kama haka ne, amma mutuwan ta fi haka. Saboda Samu ɗan Annabi Nuhu, kaga dai Annabi Nuhu shine ake ce masa Adamu Sani, shine Annabi Adamu na biyu. Lokacin da aka yi ruwan dufa ne cinye duniya gaba ɗaya, ba wata zuriyar da ta rage sai zuriyar Annabi Nuhu. To cikin yaransa akwai Samu. Shi wannan Samun bawan Allah ne, musulmi ne. Ya rasu tun wancan lokacin bayan ruwan dufa na fa. Aka zo aka yi annabawa, duka annabawan nan da Qur'ani ya ba mu labarin su, duka suka wuce, duka suka wuce, suka wuce, sai da aka zo zamanin Annabi Isa. Sai mutanen suka ce mishi, kana raya matattu, wa ya sani ma ko waɗanda kake rayawa dama ba su gama mutuwa ba ne aka rufe su? Kafirai kenan. Inda gaske ne, ka je ka tayar mana da Samu ɗan Nuhu wanda ya shekara dubu kusan bakwai. Ya ce za ku gane kabarin? Suka ce za mu gane. Ya ce ku nuna mu. Aka kai shi kabarin. Ana zuwa ya ɗaga murya ya kira sunan Samu, kawai sai aka kabari ya buɗe, Samu ya tashi yana girgiza kanshi, kawai kura na da tashi. Ya yi furfura, kanshi fari fat. Ita kuma furfura ba a fara ta ba sai zamanin Annabi Ibrahim. Da ba a furfura, komai tsufan ka da ba za ka yi furfura ba. A zamanin Annabi Ibrahim aka fara furfura. Sai suka ce wannan ba Samu ba ne, in Samu ne me yasa muka gan shi da furfura? Sai Samu ya ce wannan gaskiya ne, ni ne Samu ɗan Nuhu, kuma har zuwan ku nan wurin ba furfura a kaina. Ya ce da na ji an kira sunana ne, wallahi sai na ɗauka tashin kiyama ne ya zo, shi ne na firgita har gashi na ya zama fari. Ka ji wanda suka san tashin kiyama ko? Kai ko yanzu a faɗi tashin kiyama ma kana kai rabu da su malaman nan. Malami zai ga ka tashin kiyama kana wai kai rabu da malaman nan, in suka ji ba su da abin cefa ne sai su dinga tuno wa mutane lahira. Eh, to shi sunan shi aka kira kawai ya ɗauka tashin kiyama ne, sai da kanshi gaba ɗaya zama fari fat. Annabi Musa ya maganganu da shi, Annabi Isa kai ya ce to da suka yadda, ya ce to za ka koma? Ya ce subhanallahi. Ya ce ka taimake ni kada sake ɗanɗana min raɗaɗin mutuwa. Ya ce kaga dai yau da rasuwa na sama da shekara 7,000. Ya ce wallahi har yanzu ina jin raɗaɗin mutuwa ne da ka san yanzu yanzu ne na mutu. Ya ce mashi a ba za ka sake ji ba, kwantawa za ka yi kawai, bacci ne zai ɗauke ka, shikenan. Aka yi koma kabarin ya kwanta, bacci ya ɗauke shi, bai ji komai ba. To irin wannan raɗaɗin mutuwan, wato abu ɗaya ne yake kau da ita. Abu ɗaya ne, ka saba ma harshenka da faɗin la ilaha illallah, shi ne kawai. Mun karanta hadisi wani karatu da muka yi baya, manzo Allah yana faɗi yana cewa annasu yamutuna alama ashu alaihi. Mutane suna mutuwa ne akan abin da suka rayu suna yi. Da haka idan a rayuwanka ka saba da la ilaha illallah, ka zo mutuwa ƙwaya ɗaya kake nema. Wannan ƙwaya ɗayan wallahi ita za ta sauƙaƙe maka wannan raɗaɗin mutuwa.
Ƙwaya ɗaya tal in ka faɗe ta. Ka zo rasuwa, maganar ka na ƙarshe ta zama ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ko ka ce la ilaha illallah muhammadar rasulullah. An yi wani bawan Allah a nan a Lere, wasu da na san da yawa nan an san shi. Ana ce masa Alhaji Aminu. Yana mai awo yake yi, yana sai da hatsi ne. Alhaji Aminu Alagwa da ake ce mishi. Shine mahaifin sarkin hatsi na Lere na yanzu. Lokacin da ya zo rasuwa, bai da lafiya, yana kwance, yaran suna kusa da shi, sai aka je gyaran murya. Mutum ne ƙarfa haka, muryar shi kuma take ƙarfi. Sai ya ce, kai, wane ne nan kusa da ni? Sai yaron shi ya ce, baba, ni ne, wane ne? Sai ya ce, balle mun maɓallin rigar nan in ji daɗin cire ran nan da za a yi. Wallahi abin da ya faɗi kenan. Balle mun maɓallin rigar nan saboda in ji daɗin cire ran nan da za a yi mun. An ɗauka zafin ciwo ne, sai balle mishi maɓallin rigar. Yana balle mai maɓallin rigar, sai aka ji shi yana la ilaha illallah Muhammad rasulullah da ƙarfi. Da ƙofar gidan shi yana jikin titi ne kusa da masallacin Juma'a na Lere. Wallahi kana bakin titi kana jin kalmar shahadar shi. Haka ya cika. To amma yau an kawo wani zamani da sai a gaya maka cewa yawan la ilaha illallah da kake yi ma hauka ne. Yawan la ilaha illallah da kake yi ma hauka ne, wa iyazu billah. Kalman da ita kake nima kai ta raka ka lahira ka tsira, ita ƙwaya ɗaya fatal kake neman ta raka ka lahira, wallahi ka tsira. Amma ana gaya maka kar ka yadda ta saba da harshen ka, saboda in ta saba da harshen ka ka zama wai mahaukaci. Kai, wannan yaudaran har ina? Wannan yaudaran har ina? Dama abu biyu ne: mutuwa ta same ka kana tsaka tsakin neman ilimi. Wani ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam suka gaisa, sai manzo mala'ika ya zo ya ga manzo Allah, wannan mutum fa sauran awa ɗaya ya rasu. Manzo Allah ya ga mishi, ya ce, kai, an ga mun fa sauran awa ɗaya ka rasu. Ya ce, ya salam, ya Rasulullahi, me zaka umurce ni da shi wanda zai sa samu tsira? Sai kawai manzo Allah ya ce mishi, shagaltu da neman ilimi. Sai ya rungumi littattafai, sai wajen malam ya je ya zauna, ana ta biya mishi karatu, yana ji ana biyawa, yana ji ana biyawa, yana ji, kawai aka ɗauki ranshi a haka. Wani babban malami daga cikin malaman zamanin da ya rasu. Da ya rasu, sai wani ya gan shi a mafarki, sai ya tambaye shi, ya ce mishi, malam, ya ka samu raɗaɗin cire rai? Sai ya ce, wallahi ni ban ma san na rasu ba, na shagaltu ina nazari, ina so in warware wata matsala. Kaman misali an tambaye shi ne, kila an mishi tambaya game da aure ko saki, ya ma ce mas'alar mukatabi ne, game da bawa ne da aka sarar masa fansa, ana tambaya kan shi, ya dukufa yana so sai ya warware wannan matsalan. Mala'ika ya cire ran shi, wallahi bai san mala'ikan ya cire ran ba, bai sani ba. So waɗannan abin biyu, ko dai ka shagaltu da neman ilimi, in ka nemi ilimin kullum a same ka kana yawan nazari. Wani daga cikin iyayenmu na taɓa zuwa na same shi bai da lafiya, Sheikh Malam Usamatu Zaria, bai da lafiya fa na ƙarshe wanda kawai ana jiran lokaci ne. Sai na same shi a kan gado, ya buɗe littafi, ya ƙura ido haka yana karanta. Na ce mashi, na ce, aka muka lawa, me ilimi zai maka yanzu? Sai ya dariya ya ce mu, ashe har yanzu kana nan a ƙolo, baka ma zama ɗalibi ba, kai ƙolo ne. Yanzu wannan abin da nake kana tunanin me zai mun? Sai ya ce, to ai ina roƙon Allah ya ɗauki raina ina kallon littafin nan haka na tsira. Sai ya tuno min, sai ya ce, ka manta littafin ka kaza ko baka yi littafin ba? Nace, akar muka Allah, ai gaban ku ne. Ya ce, to ka manta wuri kaza? Ya karanto min wannan magana na wanda ya ce yana nazari aka ɗauki ran shi bai masa an ɗauka ba. Ko dai ya zama na kare su kana tsakiyar neman ilimi, ko ya zama na kare su da kalmar la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine. Amma kada mu yarda wallahi a yaudare mu a raba mu da la ilaha illallah. Duk wanda ya raba ka da la ilaha illallah, ya raba ka da alkhairin lahira, ya raba ka da alkhairin lahira. Alkhairin duniya ko wannan, ko ka samu ne ko ba ka samu ba, kaga an samu ba iyaka, kaga an rasa ba iyaka, wannan ba sai an gaya maka ba. Amma na lahira shi na dindindin ne. In ka same shi, ka same shi dindindin har abada. Idan ka rasa shi, ka rasa shi dindindin har abada. Muna fata Allah ya tabbatar mana da alkhairin lahira. Allah ya sa kalmar la ilaha illallah ta zama ita ce ƙarshen kalmar mu lokacin da muka zo rasuwa.
Kafin mu ci gaba, bari mu baiwa PRO mu ji halin da asusun masallaci yake ciki.
An ce la taharatu ila niyyat.
To.
Ila taharatu.
To.
Salatu ila wudu'i.
To.
To, sai suke cewa ne waɗanda ba su shiga sallan ba, suke cewa ana jami'i idan shiga sallan jami'i.
Na'am.
Sai tunanin cewar na ji yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin ya arrahman rahim ya maliki yawmiddin ya. To, a gaba Allah ne san daidai.
Yanzu menene zai tambayar naka?
Ko ba a yi.
Na'am.
Idan kabli ta kama ko ba a yi. Tun da na ji a baya babban ginshiki bismillah ba ta kawo yadda ake so ba. Shin da na koma gefe ɗaya ne a sallata daban, na yi daidai ko
Yanzu dai tambayan ka, ka zo ka tar da ana sallah ko?
Na.
Ana sallah sai ka ji kai baka gamsu da karatun limamin ba.
Yawwa.
Sai ka koma kai naka sallah.
Alhamdulillah.
Shine ko?
Shine.
To tambayan ka menene matsayin sallan ka ko?
Shi, alhamdulillah.
Sallan ka tayi.
Masha Allah.
Ai dama abin da aka faɗa mana a cikin waɗanda ba a bin su sallah ko kuma aka karhanta a bi su sallah, a cikinsa akwai imamatu man yukrahu, limamin wanda ba a so, limancin wanda ba a so. Mutane ba sa son wani, aka ce dole dole shine zai musu liman, aka sa musu dole. To bin shi sallah makruhi ne, limancin shi kai, sorry, makruhi ne, ba bin shi sallah ba. Haka nan kuma limancin mai lahani, wanda yana karanta Qur'ani da lahani, shi ma bai halatta ba. Wanda yake karanta Qur'ani da lahani, limancin sa bai halatta ba, domin shi Qur'ani ana so a karanta shi ne yadda aka saukar da shi. Shi yasa ma aka ce a je gaban malami a koya, dan malami shi zai gaya maka. Wasu zaka ga wani wuri ba ƙarfi suna sa masa ƙarfi, wani wuri da ƙarfi sai ba za a sa masa ƙarfin ba. Kuma amma idan kaman wannan da kace alhamdulillah rabbil alamin, ni ina ganin wannan ban ga laifi a wannan ba, saboda malaman Warsh, ka san bambancin Hafs da Warsh. Ita Hafsu ta fi Warsh dogon madda, ta fi Warsh dogon madda. Misali idan a Hafs, misali idan zaka ce misali a Hafs zaka ce ula'ika ko ula'ika ashabun nar, to a Hafs kenan. A Warsh, a ka'idan Warsh zaka ce ula, sai jan ya ninka na Hafs ɗin nan su uku. So waɗanda suke cewa wannan niyan ɗin nan, to zaka same su ahalin asalin waɗanda suka dandaku ne a toka. Eh, a'a, wanda zai ce alhamdulillahi alhamdulillahi, to tsakani da Allah bai yi ba. Yawwa, domin ya canza sunan Allah kenan, lillahi ne, alhamdu lillahi. Ma'anansa, ma'anan wannan lamun ɗin ta farko, wato tana ɗaukan shi hamdun ne zuwa ga Allah, cewa dukan godiya ba na kowa ba ne, na Allah ne. So mai cewa alhamdulillahi a gyara masa, kai kuma hakin ka ne ka je ne ka gyara masa, ka ce ba haka ba ne. Waɗansu zaka yi suna cewa fa iza farangata fansab wa ila rabbika farangab. To su ma duk wanda ya ji haƙƙinka ne ka gyara masa. Qur'ani haƙƙin kowa ne, duk wanda ya sani ya ji wani yana yi ba daidai ba, to kai haƙƙinka ne ka gyara masa. Maulana Shehu Usman Bauchi yana raye, billahi lazim ko tafiya yake, kai da a ce tafiya yake a mota, da zai ji kana karatu ka faɗa ba daidai ba, wallahi sai ya sa an tsaya ya gyara maka, saboda haƙƙinsa ne. Da haka muna da alarammomi a nan garin da yawa, muna ma cuce mun fi ko ina alarammomi a Lere Local Government, kowane gari mun fi su. Da haka duk wanda aka ji ya karanta Qur'ani ba daidai ba, a gyara masa. Eh, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi aw bi lisanihi aw bi qalbihi. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan hanya mafi daidai. Allah ya gyara mana duk abin da muka yi cikin kuskure, Allah ya yafe mana kurakuran mai gafarta mana zunuban mu. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya sa mu cika da imani, wanda suka rasu Allah ya gafarta musu, mu da muke raye Allah ya sa mu cika da imani, alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya albarka ga kayan gonar mu gabaki ɗaya, Allah ya azurta mu arziki mai yawa mai amfani duniya da lahira.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وحورنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وداعينا وعاصينا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. آمين.